Wani yaro Balarabe ɗan ƙasar Iraki ya fatattaki gidan talabijin ɗin Aljazeera sakamakon gayyato la'antacce Macron da suka yi ya gabatar da shiri domin neman uzuri da ba da haƙuri ga al'ummar Larabawa. Tun daga lokacin da ƙasar Faransa suka gudanar da aikin ta'addanci na yin zanen ɓatanci ga fiyayyen halitta shugabanmu masoyinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, izuwa yau Faransa ba su gushe ba suna fuskantar ƙalubale da matsaloli na cikin gida da na waje. Sun yi baƙin jini a idon duniya tsakanin musulmai da kafirai. Tattalin arzikinsu ya girgiza, masifu kala-kala suna ta afka musu, ga ba kwanciyar hankali. Ƙaruwar adadin 'yan zanga-zanga na cikin gida mabiya addinin Kirista da musulmansu da ma wasu addinan baki ɗaya, domin nuna Allah wadai da abin da ya faru na karayar tattalin arzikin ƙasa sakamakon rashin hankali wanda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya aikata, wanda hakan shine ya haifar da samun tawaye na ƙasashen musulmai da sauran ƙasashen Larabawa baki ɗaya na daina yin mu'amala da dukkan wani abu wanda ya fito daga ƙasar Faransa. 'Yan ƙasa sun fusata, an kai su wuya ta yadda ba ka bambance tsakanin musulmi da Kirista, kowannensu ya fito baya goyon bayan abin da shugaban ƙasa ya aikata. Ƙaruwar adadin waɗanda ke musulunta a cikin ƙasar Faransa a kowace rana, wannan shine babban tashin hankalin shugaban ƙasar Faransa da sauran maƙiya addinin Musulunci. A daidai lokacin da suka horo tsananin gaba ga addinin Musulunci da nuna ƙyama da aibata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a lokacin kuma aka samu dubban mutane suna ta shigowa Musulunci jama'a jama'a. Wannan shine kaɗan daga irin abin da Allah ya nuna wa maƙiya addinin Musulunci. La'antacce Macron, sai dai baƙin ciki ya kashe ka, addinin Musulunci ya yi ta ci gaba kenan, domin Allah ne ya yi alƙawarin zai ɗaukaka addininsa ko da maƙiya addini da dajjalai sun ƙi. Wannan yaro da kuke gani ɗaya ne daga cikin dubban musulmai waɗanda suka fito suka nuna tsantsar ƙiyayyarsu da adawarsu ga shugaban ƙasar Faransa da dukkan wanda ya bashi mafaka. A cikin satin nan ne gidan talabijin ɗin Al Jazeera ya gayyato shugaban ƙasar Faransa Macron ya zo ya gabatar da shiri domin nuna lallashi ga al'ummar Larabawa, domin abin da ya biyo baya na yanke mu'amala da ƙasar Faransa da daina sayen kayayyakinta, wannan ya haifar da asara mai girma ga ƙasar Faransa, asarar da ba su taɓa yin irinta ba. Shi ne aka fara tunanin wace hanya za a bi domin a ɗinke waccan ɓaraka, sai dai an riga an makara. Tun daga lokacin da Emmanuel Macron ya gabatar da wancan shiri har izuwa yau, gidan talabijin ɗin Al Jazeera ba su gushe ba suna fuskantar raddi da ƙalubale daga al'ummomin musulmi daga ɓangare daban-daban akan me yasa suka ba da mafaka ga wannan la'antacce. Cikin ƙarfin hali da rashin tsoro a gidan talabijin ɗin Gaza wannan yaro yake cewa, Qanatul Jazira istadafat Macron alladhi asa'a li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi sabqin sahafi. Gidan talabijin ɗin Gaza sun karɓi baƙuncin wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin jarida. Wallati min khilaliha arada irsala risalatin lil muslimin bi annahu lam yaqsud al isa'a wat tahrid, wanda ta cikin wannan jarida ne yayi nufin aika saƙo zuwa ga al'ummar musulmi da cewar bai nufaci ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Wa huwa ya'rifu hajama ta'alluqil muslimina bil jazira, saboda ya san girman yanda al'ummar musulmi zukatansu suka ta'allaku da gidan talabijin ɗin Al Jazeera. خرج علينا ماكرون بثوب الثعلب الماكر بعدما بدأت المقاطعة تنجح. Macron ya fito a gare mu sanye da tufafin dila mai wayan banza bayan wannan yanke alaƙa da aka yi da su ya fara cin nasara. Wa bada al-iqtisadu al-faransi yanghad, kuma tattalin arzikin Faransa ya fara sakwarkwacewa, ya fara yin ƙasa. Limadha ya qanat al-Jazira hadha al-fi'l ash-shani'? Me yasa ya ku gidan talabijin ɗin Al Jazeera kuka aikata wannan mummunan aiki? Fal'isa'ata li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la mazaha fiha wala la'ib, domin yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa bane, ba abun barkwanci bane.
Menene yasa ya ku gidan talabijin ɗin Al Jazeera kuka gurɓata ganinmu ta hanyar nuna mana wannan maƙetacin mutumin? La nuridu an nara wajhahu wala an nasma'a kalamahu. Ba ma so mu ga fuskarsa balle mu ji maganarsa. أسألكم، هل لو أسأنا له ستستضيفنا قنوات فرنسا لتبرير موقفنا؟ Kuma dan Allah in tambaye ku, shin da za a ce mu musulmai mu ne muka yi ɓatanci ga shugaban ƙasar Faransa, shin gidajen talabijin ɗin Faransa za su karɓi baƙuncinmu domin mu je mu wanke kawunanmu? لقد أسأت لنا يا جزيرة وألمت قلوبنا. Haƙiƙa gidan talabijin ɗin Al Jazeera kin munanta mana kuma kin sanya ciwo a cikin zukatanmu. وعليك الاعتذار لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولكل المسلمين. Wajibi ne ki nemi yafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan musulmai baki ɗaya. وإياك أن تعودي لهذه السقطات القاتلة للتحسين من صورتهم. Kar ki kuskura ki ƙara komawa ga wannan faɗowar ta siyar da rai domin ki wanke su. لأنك حينها ستفقدين كل المشاهدين. Domin in kika aikata hakan a lokacin za ki rasa dukkan 'yan kallo. Na'am, كل المشاهدين, tabbas za ki rasa dukkan 'yan kallo. Waɗannan su ne bayanan da wannan jarumin yaro ya yi a gidan talabijin ɗin Gaza, bayanan da suka girgiza duniyar Larabawa, suka burge dukkan al'ummar musulmi, bayanan da suka sanya masu imani suka zubda hawaye, bayanan da suka razana dukkan kafiran duniya. Hakika haka ya kamata dukkan al'ummar musulmi su tarbiyyantar da 'ya'yansu akan son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci. Saurayin da ya kashe ɗan ta'adda na farko wanda ya fara zanen ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zamanto abin koyi ga dukkan matasan musulmi da ma manya baki ɗaya. Babu shakka matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajenmu ya wuce a ɓata shi ko a aibanta shi ko a soke shi a gabanmu mu ƙyale. Domin ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, da muna mutuwa gaba ɗaya wuta za mu tafi. Muna ƙara yabo da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wane irin tasiri yanke alaƙa da al'ummar musulmi suka yi ya yi a cikin tattalin arzikin ƙasar Faransa? Ministan kuɗi na ƙasar Faransa ya bayyana haƙiƙanin asara da tashin hankalin da tattalin arzikin Faransa ya faɗa sakamakon yanke musu alaƙa da al'ummar musulmi suka. Ya ce babu shakka ɗauke mana ƙafa da ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen musulmi da suka yi ya janyo mana asara mai girma. Musamman ma ƙasar Turkiya, wa ƙasar da ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa tsanantawa Faransa. Domin Faransa sun samu asarar 20% na abin da suke samu a cikin kwanaki 3 kacal. An ce sun yi asarar Euro miliyan 300,000, Euro miliyan 300,000 a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Hakan ke musu barazanar cewa duk inda aka samu watanni 3 a cikin wannan yanayi, to ƙasar Faransa za ta faɗi baki ɗaya domin tattalin arzikinta zai rushe. Alhamdulillah, don haka al'ummar musulmi a ƙara ba da ƙaimi, a ƙara tsananta ƙiyayya ga maƙiya addinin musulunci, ko da sun nuna sun yi nadama, ba za mu taɓa dainawa ba har sai sun fito sun ba da haƙuri a fili, sun fito sun yi nadama, sun kuma ɗauki matakin dainawa har abadan abada.
Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana 2 da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne. Kuma duk wanda ya san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba, ba kuma da niyyan, ban kuma saka wannan hoto da niyyan abin da ya faru ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furucin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yaƙar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci.
Sai kuma ƙaddara ta faɗa a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yaƙan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai ƙaddara ya riga riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ya faru ne a dalilina. Ina mai ba wa ɗaukacin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare.